Kuma gashi mun yi sa'a, za mu fara daga kan a'zamu ayatin fi kitabillah, aya da tafi kowace girma da matsayi a cikin littafin Allah, ita ce Ayatul Kursi. Da ita za mu buɗe wannan karatu bayan doguwar suma da muka yi muka farfaɗo. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي عنده إلا بإذنه، ما بينهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayyu rayayye, alqayyumu tsayayye da zatinsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi baya kama shi balle barci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa nasa ne shi kadai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne wannan da ya isa yayi ceto a wajensa ba da izininsa ba? Ya'lamu ma baina aydihim, yana sane da abin da yake tare da su yanzu, wa ma khalfahum, da abin da zai zo bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba za su iya sanin wani abu na daga iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye su ba zai wahalar da shi ba, ba zai nauyaye shi ba. Wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki mai girma.